Kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji cewa duk da biyan bashi da Najeriya ta yi ga asusun bada lamuni na duniya IMF, har yanzu bankin ya ce yana bin ta maƙudan kuɗi. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta rattaba hannu akan yarjejeniyar tsaro da ƙasar Iran. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce ƙananan yara sama da 60,000 na fama da cutar yunwa a Sudan ta Kudu yayin da rikici ya hana kaiwa gare su. Za ku ji yadda a yau ake cika shekara 80 da nasara kan sojojin Nazi. Yanzu kuma ga labaran B da B. Asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya bayar da tabbacin cewa Najeriya ta kammala biyan sa bashin sama da dala biliyan 3 da ta karɓa a lokacin da duniya ta yi fama da annobar corona. Sai dai asusun ya ce har yanzu akwai ragowar kuɗaɗen da ya kamata Najeriya ta sauke masu alaƙa da bashin na COVID-19. Bayanai sun nuna cewar yawan kuɗin da asusun bayar da lamunin ke magana a kai sun kai dala miliyan 30, kwatankwacin naira biliyan 190 kenan, waɗanda ake kira da SDR a turanci. Rahotanni daga ƙasar Kamar sun ce barazanar kai harin mayaƙan Boko Haram a garin Garwa ya sanya hana sallar Juma'a da aka saba gudanarwa a yau, abin da ya jefa jama'a cikin rudani. Bayanan sun ce tun da safe ake ta yada labarai na shirin kai hari na 'yan ta'addan waɗanda suka zafafa hare-harensu a 'yan kwanakin nan. Wannan ta sa shugabannin ɗaukar matakin dakatar da sallar Juma'a domin kare lafiyar jama'a. Cikin manyan masallatan da aka rufe har da masallacin tsohon shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo. Wakilinmu a Garwa, Rilwanu Shehu Usman, ya tabbatar mana da aukuwar lamarin. Jam'iyyun siyasa kusan 100 a ƙasar Mali sun sanar da watsi da dakatar da su daga gangami da ayyukansu na yau da kullum da gwamnatin sojin ƙasar ta yi. A wata sanarwa da suka fitar, jam'iyyun sun yi watsi da duk wata doka da shugaban mulkin soji Janar Assimi Goita ya sanya bisa dalilan da ya ce na tabbatar da doka da oda. Dakatar da ayyukan jam'iyyun ya kuma shafi dukkan wasu ƙungiyoyin siyasa a ƙasar, kuma wato yana zuwa ne ƙasa da mako guda da fara zanga-zanga tare da wani shiri na gudanar da gangami a yau Juma'a. Ita ma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi Allah wadai da dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasar, inda ta yi kira ga hukumomi a ƙasar da su cire wannan dakatarwa da suka sanya wa jam'iyyu a ƙasar. Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya biyu da suka hada da hukumar samar da abinci da ta kula da ƙananan yara sun bayyana cewa rikicin kogin Nile na Sudan ta Kudu ya hana kai agaji ga yara sama da 60,000 da ke fama da cutar yunwa, wato tamowa, a arewa maso gabashin ƙasar kusan wata guda. Wani rahoton hukumar kula da cutuka masu yaɗuwa ta Afirka ya ce ƙasar Sierra Leone ce ke ɗauke da kashi 50 na adadin masu ɗauke da cutar ƙyandar biri mpox, abinda ke ƙara ta'azzarar barkewar cutar. Hukumar kula da cutuka masu yaɗuwa ta Afirka CDC ta ce an samu masu ɗauke da cutar 384 a mako guda, abinda ke wakiltar kashi 50.7 a nahiyar Afirka. Cutar da ake yada ta ta hanyar kusanci da juna na haddasa kuraje masu zubar ruwa, sannan na da illa sosai ga ɗan adam yayin da take haddasa jama'a su rasa ransu. Hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce cutar na buƙatar a tunkare ta cikin gaggawa, duba da yadda ake samun ƙaruwarta a sassan duniya daban-daban. A ƙasar Senegal za a gudanar ko kuma gurfanar da ministoci biyar na gwamnatin tsohon shugaba Macky Sall a gaban kotu nan ba da jimawa ba. Mustapha Diop da Amadu Mansur Faye da Aishatu Sophie Gladima da Salima Diop da kuma Ismail Madior Fall su ne tsaffin ministocin da za a gurfanar a gaban kotun. Za a gurfanar da huɗu daga cikin waɗanda wato ake wato zargi ne a gaban kotu ta musamman bisa zarginsu da aikata ba daidai ba da kuɗin yaƙi da cutar COVID-19, sai kuma ministan shari'a da za a tuhume shi da cin hanci. Wannan ya biyo bayan kaɗa ƙuri'a a majalisar ƙasar a ranar Alhamis dangane da neman ƙarin bayani kan yadda aka kashe kuɗin yaƙi da annobar corona. Labarin na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yau duniya ke bikin cika shekara 80 da nasara kan sojin Nazi da ya kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu.
Sai dai saɓanin yadda aka saba gudanar da wannan biki, a wannan karo farrakar da ke tsakanin manyan ƙasashe ta sake fito fili da yadda waɗanda ke goyon wato fitowa fili ta yadda waɗanda ke goyon bayan Rasha suka hallara a Moscow, yayin da Turai ke nata bikin daban tare da makarabanta. Daidai lokacin da shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya jagoranci bikin girmamawa ga ɗimbin sojoji da suka rasa rayukansu a bikin daga yaƙin duniya na biyu da kuma murnar kawar da sojojin Nazi. Su kuwa shugabannin ƙasashe na China Xi Jinping da Lula da Silva na Brazil da kuma Alexander Lukashenko na Belarus halara suka yi a birnin Moscow bisa gayyatar shugaba Vladimir Putin na Rasha. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance a ranar Alhamis ya ce kamata ya yi a dakatar da fantsamar yaƙi tsakanin Indiya da Pakistan, amma ya ce ba abin da ya shafe su wato ba ne faɗan da ake tsakanin ƙasashen masu makaman nukiliya. Ya ce suna son a dakatar da wannan rikici cikin gaggawa, amma ba sa da iko kan waɗannan ƙasashe. JD Vance ya ce abin da kawai za su iya yi shine ƙara ƙaimi wurin ganin an dakatar da rikicin, amma Amurka ba za ta shiga yaƙi da bai shafe ta ba. Masu bibiyar lamura na ganin cewa ƙoƙarin da Amurka ke yi dangane da kwantar da yaƙin da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine da kuma yaƙin Isra'ila a Gaza na cikin dalilan da yasa ba ta son sanya hannu a rikicin na Pakistan da India. Labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International. To ga Michael Kuduson ya shigo da 'yan canji, za mu tattauna batun da ya shafi tattalin arziki da kasuwanci.
Zan maka liƙi kenan na madubi. To wata kotu a Abuja, Najeriya ta yi watsi da ƙarar da kamfanin MultiChoice ya shigar. Watan kamfanin nan da ke watan samar da damammakin shiga ko kuma kallon talabijin ta yanar ko kuma ta tauraron ɗan adam kenan. Kasan kamfanin yana ƙalubalantar shiga tsakani da hukumar kula da abokan hulɗa ta Najeriya ta yi a game da ƙarin kuɗin watan damammakin kallon talabijin ta tauraron ɗan adam kenan. To a hukuncin da alkalin kotun James Omotosho yanke, ya ce ƙarar na nuni da karan tsaye ga harkokin kotu kuma da yadda ake tafiyar da shari'a kenan a kotu, yana mai nuni da cewa batun na gaban wata kotu ba a gama ba. Sannan kuma a halin da ake ciki, wannan kamfani ya sake shigar da ƙara a wata kotu ta daban.
Ka san ana ɗan fuskantar irin wannan batutuwa a Najeriya, sai ga wata
akwai gajiya haƙuri da kuma rashin sanin ainihin inda aka sa a gaba ko kuma rashin sanin yadda ake tafiyar da al'amura na kotu. To alƙalin da ya ce kamata yi kamfanin MultiChoice ya kai korafinsa wancan kotun da ya gudu.
Ya shigar da ƙorafi.
Eh, so lamarin da ya sa ya ce kamfanin ya bi ta hanyar da bai dace ba kuma hanyar da
bata dace ba. An mai da shi wancan kotu zai je ci gaba da.
Dole an mai da shi, an yi watsi da ƙarar a gaban ainihin kotun. To wani kamfani kuma da ke aikin tafiyar da wata madatsar ruwa da ke samar da wa ƙasashen Mauritania da Senegal wutar lantarki tana bin Mali kuɗi da ya kai dala miliyan 94. Wadda ta gaza biyan kuɗin ko kuma gaza biyan kuɗin ka iya yin sanadin dakatar da aikin madatsar ruwan, kamar yadda wata wasiƙa da kamfanin lancin labarai na Reuters ya gani ta bayyana. To wannan matsala ta ta'azzara matsalar wutar lantarki, inda a cikin shekarun baya-bayan nan ake ta samun ɗaukewar wutar lantarki wadda ya yi ta illa ga goyon bayan da gwamnatin sojin ƙasar Mali ɗin ke samu. Wasan idan babu wutar lantarki akwai matsalar
sosai ga tattalin arziki da ma wato sha'anin lafiya da sauransu.
To sosai sosai. To kasan a shekarar 2002 aka samar da wannan madatsar ruwa, kuma tana samar da wutar da ƙarfinta ya kai megawatt 200, kuma sama da rabin wutar na zuwa Mali ne. To a yayin da Senegal ke shan kashi 30, Mauritania na shan kashi 15 na wannan. To Mali ake bi kuɗi da yawa, to amma kuma sai aka samu wannan matsala.
To muna godiya Michael Kuduson, abokin masu sauraro.
To ina godiya.
RFI.
Karuwar ƙungiyoyin tsaro masu zaman kansu a Najeriya na haifar da matsaloli sakamakon yadda wasu daga cikinsu ke wuce gona da iri wajen sauke nauyin da ke kansu. Rahotanni da dama na nuna yadda wasu daga cikin jami'an waɗannan ƙungiyoyi ke cin zarafin jama'a. Ahmad Alhassan ya duba mana wannan lamari a Yola, ga kuma rahotonsa.
Da yawa daga waɗannan ƙungiyoyi na tsaro sun taka rawar gani wajen tunkuɗe masu tada zaune tsaye kafin daga bisani mai dokan bacci ya bige da gyangyaɗi. Muhammad Masumi ya shaida mana yadda ta kaya tsakaninsa da ƙungiyar tsoffin dakarun soji wato Nigerian Legion.
Shine sai suka sami hankof suka ce ko in ba da 3,000 ko wani dai wanda zai zo ba da 3,000 sai a sake ni. Ina ce musu to ni har ga Allah ban da hanyar 3,000. Sai suka ce to in ajiye wayana, na je na samu kuɗi sai in zo in karɓa. Na ce kai, ni bari yin ajiye wayana ba, wayana ba ƙaramin mai tsada ba ne. Shine sai suka ce to yanzu ya za ya samu kuɗi. Na ce musu ni kan in za su yi haƙuri zuwa gobe da yamma zan iya ba su.
Su wane ne suka kama ka?
Ba 'yan sanda ba ne, Nigeria Legion.
Muhammad Abdullahi ya ce ko baya ga karɓan kuɗin beli wajen 'yan uwansa, sai dai aka hantsuna masa lafiyar jikinsa. Gashi kuma an tsare shi na tsawon lokaci ba tare da abinci ba.
Na taɓa shiga hannun Fulako a Malkohi, sun kama ni kwana na 4 suna gana mini azaba. Kuma sai da 'yan uwana suka zo suka yi beli na kafin nan suka fitar da ni. Na farko da suka kama min sun min bulalu sosai. Ba abinci ma, haka muke, ruwa suke bamu, nan ma da ƙyar suke bamu ruwa, nan ma sai mun yi magana kafin nan suke taimaka mana da ruwa. Ko sallah ba sa bari mu ma su yi. Ko fita waje ma ba ma yi. Muka ta har kwana 4. Wasu kan ma sun fi kwana 4 a wurin, ni na nafila ne ma.
To sai dai a cewar barista Sunday Wugira, bar ta waɗannan ƙungiyoyin tsaro, hatta 'yan sanda na gwamnati da sojoji ba su da goyon bayan doka wajen gudanar da wannan aika-aika.
A doka bata amincewa ko hukuma ce ma da kanta ba, wato hukumar 'yan sanda su lakaɗa wa mutum duka ko da me laifinsa. Akwai hanyoyi na bincike ba tare da sai an lakaɗa mutum duka ko kuma a ci zarafin shi ba.
Ko me yasa ƙungiyoyin ke wuce makaɗi da rawa wajen gudanar da aikin su? Navy Warrant Officer Linus James mai ritaya shugaba ne na ƙungiyar tsoffin dakarun soji wato Nigerian Legion da ke Adamawa.
Bari na mayar da kai Hayin Gada, mun je wajen ina tunanin watanni 3 da suka wuce. Mun kore mutum biyu, mun samu masu ɓata mana aiki kuma mun miƙa su ga hukumar 'yan sanda sun ƙwato mana inifom namu. Saboda haka, muna hukunta duk wani memban mu da muka samu da laifi. Idan abu ya kama na zuwa gidan kaso ne, muna tura ka kai tsaye. Ba za mu amince da haka ba.
Duk da cewar har yanzu ƙungiyoyin tsaro na ci gaba da take dokokin da suka kirkiro su, baristan ya ce mutane na da damar neman hakkinsu muddin aka yi musu irin wannan hukunci.
Idan har aka ci zarafin mutum akan bincike, ko da yana da laifi, shi kuma yana da dama da zai kai kara ya nema ma kansa haki.
Akwai ɗanyen aiki kan masu rajin kare hakkin jama'a da kuma hukumomi na gaggauta yin sauye-sauye, ciki har da kafa sharuɗan lasisi masu tsauri tare da sanya ido kan kamfanonin tsaron masu zaman kansu da kuma wayarwa jama'a kai game da hakkokinsu. Ahmad Alhassan, Yola, RFI Hausa.
To madalla, da fatan za a ci gaba da bibiyar sashen Hausa na Radio France International, yanzu kuma sai shirin.
Yau dai shirin zai mayar da hankali ne akan yadda kasuwancin zamani, wato kasuwanci a kafafen sadarwa na zamani, ya yawaita a yankunan karkara, wanda masana a ɓangaren ke alakanta hakan da wayewar zamani. A baya dai ba kowane namiji ne zai amincewa matarsa yin kasuwanci a kafafen sadarwa ba, duba da wayewa da fahimta irin ta mutanen karkara. A tunaninsu tamkar rashin kunya ne ko kuma matan za su fi ƙarfinsu. Ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya da Nijar na fuskantar koma baya a fannin kasuwancin zamani a shekarun baya, amma a baya-bayan nan matan sun tashi haikan. A shekarar da ta gabata a jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar, wata mata mai suna Hajiya Sauda Lawali ta samar da wata cibiya da ake kira da sa kai don taimakawa matasa maza da mata wajen koya musu sana'o'in hannu don hana su zaman kashe wando da ke sa matasa shaye-shaye da sata da wasu miyagun laifukan da ba a so. Haka a Najeriya, ƙungiyoyi kan koyar da mata da matasa sana'o'i, sai dai ba a fiye mayar da hankali wajen nuna musu dabarun kasuwanci a kafafen sadarwa ba. Dangane da batun mun tattauna da Hajiya Salamatu Bello da ke sana'ar saƙa mafifici leda da malafa, wadda ta zamanantar da kasuwancin nata, da masanin tattalin arziki da ke jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke jihar Kano Najeriya, Dr. Aminu Idris Harbau. Amma kafin nan ga rahoton wakilinmu na Abuja, Ismail Karatu Abdullahi.
Rayuwata.
Kasuwanci a kafafen sada zumunta na zamani ga matan karkara Wani babban ci gaba ne a fannin, domin kuwa a baya ba su da wannan wayewar kan, duk kuwa da irin tarin baiwa da suke da ita wajen sarrafa sana'o'in hannu. Malama Furera Adamu da ke sana'ar saƙa tabarma ta yi mana ƙarin bayani.
Abubuwan zamani idan ya zo da wannan saƙa tabarma muke, idan sabge-sabgen mu haka ta tahi, duk da wannan saƙa tabarma da ita.
Ko mai mazan karkara za su ce game da batun? Ga Malam Musa daga garin Gabas.
Kwaman daddawan nan da ake sayarwa ko kuka miya ko kubewa, akan dan iya mata samfur da ake iya ɗora ta a kafafen sadarwa na zamani da ake tallata su, kuma abubuwa ne na ci gaba san barka, wanda kamar ni da na fito daga karkara, alhamdulillahi ina ganin abubuwa da dama iyayenmu mata da matanmu a matsayina na magidanci duk suna yi. Kuma hatta kitso akan iya yi wa mace bidiyo ko hoto tana yin kitso, ko kuma a yi a rubuce cewa wancan mai kitso kaza, ko a ɗau samfur ɗin ana yin kitson, duk irin waɗannan makamanta. Yanzu su ma an samu ci gaba ana yi. Kuma a matsayina na magidanci zan iya barin matata ta yi duk wannan, ba wani abu ne, kasuwanci ne, zamani ne kuma.
Kwamrar Suleiman Sa'id Ɗanbaiwa, masani a fannin tattalin arziki, ya yi fashin baki.
Yanayin yadda ake tallata online, wannan abu ne da yake na ci gaba wanda zai ƙara faɗaɗa tattalin arziki, musamman yadda yanzu 'yan kasuwa suka ƙara samun damar da ba sai lalle ka je inda mutum yake zaka siyar mai da kaya ba, daga nesa ma zaka iya mai talle ya gani ya siya kuma ya amince da kai, ya tura ma kuɗi ka tura masa ba tare da ka gan shi ba.
Shigar matan kasuwanci a kafafen sada zumunta wata hanya ce da za ta faɗaɗa tunaninsu.
RFI.
An gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Da haka za mu je ga tattaunawa ta da Salamatu Bello da ke sana'ar sakar mafificin leda da malafa, wadda ta rungumi kasuwancin a zamanance.
Mahocin leda ne da malafa ta leda. Wallahi da ina yin mahocin nan a gida, he in tara shi ma ban samu mai siya ba. To amma da mai gidana ya sai min waya, sai nake ɗaɗɗorawa kala-kala. Daga ƙauyukan garinmu ma ake ɗan zuwa ake sissiya, har ya kai ya kawo daga Kano ma ana zuwa ana siya, sakamakon na ɗora a waya duk an gaggani.
To Malama Salamatu, masu sauraro za su so su ji wai waɗanda ke siya daga birni ya kuke yi wajen siya da kuma kai musu kayan in sun siya?
Eh to, ina ba su lambar wayata, suna kirawo ni su turo min kuɗi ta akawun, ni kuma sai in bai wa direba ya kai musu, sai ka faɗi inda kake. Tunda mu ma ledar ba zuwa siya muke ba, sai dai mu tura kuɗin a turo mana.
Idan aka kwatanta yadda kike kasuwancin ki a baya da kuma yanzu da kika shigar da wato zamani ciki, wanne ya fi miki daɗi, ko in ce wanne kika fi ganin alfanu?
Gaskiya wannan wanda nake ɗora a wayar yafi. Tunda lokacin da ina yi ban wani fara ɗora a waya ba, sai in tara mahucin ma in rasa yanda zan yi da shi. Har ta kai ta kanai zuciya na ce na daina. Amma yanzu kan alhamdulillah, mun gode ya Allah. Kuma mun gode muku da kuke taimaka mana.
To madalla, masu sauraro za su so su ji to wai batun samun riba fa a wane mataki ake kai?
Gaskiya wannan yafi, wannan yafuwa ma zai haɗa da wancan, sai dai a zo gida a siya, wannan kuma kowa ya gani a waya, duk yanda ka ce haka za a siya a turo maka kuɗinka. Kin ga ai wannan yafi, alhamdulillah. Mun gode Allah kuma mun gode muku.
Yanzu kuma sai tattaunawar shirin rayuwata da masanin tattalin arziki daga Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke jihar Kano, Najeriya, Dr. Aminu Idris Harbau.
So ƙalubalen da suke ta fuskanta ta yau da kullum, to su yi haƙuri su jure, wata rana za su ci nasara, domin duk wanda ya ci nasara da ya karo da matsala bai tsaya, ya yi ƙoƙari ya samu maganin wannan matsala. A jure, a daure, a ci gaba, kada a bari, kada a daina saboda matsala. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu ga matan da suka sa idanu suna ganin ai su ba za su iya wannan abun na zamani ba. A'a hajiya, ki shigo, akwai arziki da yawa. Wanda ba su shigo ba to su shigo yanzu su fara.
A irin waɗannan sana'o'i, musamman ta ɓangaren wayar da kai, shin ɓangaren tattalin arziki zai samu wani gwaggwaɓar riba kenan?
Saboda yanzu duka kowace mace da ka sani ta karkara tana da abubuwa guda uku. Na farko, tana da ƙarancin wayewa. Na biyu, za ka ga jarin ta ɗan ƙarami ne. Na uku, ƙa'idoji da yawa ba za ta iya cika su. To idan aka samu gwamnatoci, ƙungiyoyi masu zaman kansu suka zo su shiga karkara, suka samu wannan mata suna wayan musu da kai ta hanyar yadda za su samu jari da zai inganta kasuwancin nasu, za su samu ta hanyoyi da za su tsaftace sana'o'in nasu.
Ta hanyoyin yadda za su yi packaging, wato yadda za su yi branding da packaging, wato yadda za su inganta sana'a tasu ta daidai da buƙatu na duniya da na zamani, ta hanyar taimaka musu cika ƙa'idoji na export. Saboda akwai kwastomomin da za ka gani sun haɗu a social media ɗin, amma sai an kai su ƙasashen waje. To saboda rashin cika wata ƙa'ida ta gwamnati, to za ka ga wannan cinikin ba za a iya yin shi ba. To da Allah ya sa gwamnatoci za su shigo su taimaka wa matan nan ta waɗannan hanyoyi guda huɗu da muka faɗa, ai wannan ba wai abin da muka faɗa a can baya ba kaɗai, zai taimaka da yawa ta me ta sama wa Najeriya manya-manyan kuɗaɗe.